Godiya muke, tabbas godiya muke, godiya muke. Da nufin mai gani da jin komai zan sitirta bakina. Godiya muke. Yi mana tun da ambatan annabi ne kadai a kirjina. Godiya muke. Allah kai ta sabon da kake so cikin rubutuna. Godiya muke. Ka hana zuciyar mu tai motsi sai cikin sa maulana. Godiya muke. Mai kyawu da kwarjini san ka yake saka ni jin daɗi. Godiya muke. Yau sanyin idaniyar mu yana ambatan ka ba mahadi. Godiya muke. Ba kunci a rayuwar mu da ku duniyar mu tai faɗi. Godiya muke. Ka ce mi farin ciki dole a san ka mi ta yin kauɗi. Godiya muke. Sai ka so a so ka annabi zaɓin ka yayi mun daidai. Godiya muke. Tashi nai na ganni san ka nake yi cikin masoya dai. Godiya muke. Na saba da san ka tun ban san so ba mai gidan daidai. Godiya muke. Daɗi na da rayuwar soyayyar ka ba ai sai dai. Godiya muke. Dangi na ka kaf uwa da uba naka ne farin duba. Godiya muke. Makusanta da yan uwan nesa ba zan ji wanda bai min ba. Godiya muke. Da iyalai zuwa abokai ka bani ba na gangan ba. Godiya muke. Tafiya ce muke ta soyayya ba irin ta wasa ba. Godiya muke. Makarantun da nai gaba ɗaya san annabin nake nema. Godiya muke. Aiki, kasuwa, sana'a sanya hana ni nai fama. Godiya muke. Yau har zahiri da ɓuya na sun zama guda su ma. Godiya muke. Kuma kuka da dariya ɗaya ne duk suna cikin koma. Godiya muke. Son ahalin gidanka annabi ya ɗan farewa ƙirjina. Godiya muke. In aka ambace su sai wani daɗi.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Maulana Sheikh Professor kuma babban shehi na tarbiyya a cikin wannan tafiya ta addinin musulunci da manufa ta ɗariƙa.
Kowa ya zauna, kowa ya zauna, ya zauna, ku zauna.
Tijjaniya wadda shehi a nan ne yake jagora. Duk da alhamdulillahi wanda duk yake garin Jos ko yake arewacin Najeriya ko Najeriya ma in particular, in ya san ayyukan shi ya san aiki ne ba wai kaɗai za mu ce na addinin musulunci kawai ko ɗariƙar Tijjaniya kaɗai, aiki ne ke na kowane irin ɓangare. In ka dawo al'umma, wannan kaɗai ya shaka ishara inda muke ciki. Zan iya cewa a Najeriyance ba wani irin nuna mai irin wannan mutum ya gina gidan marayu wanda ya fi gidansa, babu shi. Ko da mutum zai wani abu, za ga ɗan juhudul muqilli ne, sai a ce wannan na Allah ne, ba shi yana wai Allah ga naka. To amma shi gaba ɗaya ƙarfin sai tattare ya ce Allah ina tare da kai. Alhamdulillah, mun zo don mu yi ta'aziyya, sannan mu ƙara nuna godiya ga Allah na professorship da shi shehi ya samu, kuma mu nuna wa duniya cewa muna alfahari da wannan kujera tasa. Allah ta'ala ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara masa nisan kwana, ya ƙara mashi ilimi da fahimta. Allah ya ƙara tsayi da harshensa akan gwadabin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Saboda yanayin lokaci zan ba shi dama. Mun san kalmominsa masu tsada ne, sakan ɗaya daga gare shi to zaka ga sai kai shekaru kana amfani da shi. Babu shakka wato jagora ne na gari, kuma harshensa yana ratsa kowace irin zuciya ya bata saiti. Akarmakallah, bismillah, tafaddal.
Alhamdulillah wa kafa wal aqibatu lil muttaqin wa salamani ala khair halqillah al-fatih al-khatimi nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa radiyallahu ta'ala an sahaba wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. Wa radiyallahu ta'ala an qutubul maktumi wa an khulafaihi aina ma kanu wa aina ma sakanu. Wa radiyallahu ta'ala an shaykhi wa murabbi wa qa'idi lillah Shaykh Ibrahim Musaddad, ja'alana Allah min ahli sadadi Wa jazahu Allah bi kulli khairin.
Amin.
Wa radiyallahu ta'ala an kulli man yata'allaq bi azyali ahli Allah min yawmi halakta dunya ila intihaiha. Ya himmata shaykh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'difi bi nazaratin tati lana bi zafari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Ga babban malaminmu sha'iri wanda a fagen manzala kun san shi? Waye sunansa?
Hafiz Abdullah.
Ai na ce ko in kuka kalle shi ba za ku iya ganewa ba. Shi yasa na bar ku da in gane cewa na annabi ya san waye na annabi. Kowa ya zauna, ku zauna, zauna, zauna a ƙasa. Alhamdulillahi. Shi Malam Hafiz, muna godiya. Ba abin da za mu ce a cikin irin wannan tafiya, yadda Allah ya yi, yadda Allah ya Yadda Allah ya haɗa irin wannan tafiyan, gaskiyar lamari na yi farin ciki saboda mazajen da kuke tare kawai.
Shi ne ce a zauna.
Mazajen wannan kowanne ya fita ne don Annabi Muhammadu. To wannan ni an gama da ni, saboda hadafin kenan, a kansa muka tashi, a kansa za mu koma, wa fiha nab'asu insha Allah. Shi Malam Hafiz Abdallah, mun daɗe muna haɗe ƙwarai da gaske, amma farkon haɗuwarmu da shi a Lagos ne. Farkon haɗuwarmu haka liƙa'i zawahiri, amma fil bawaɗini kad malatu hu bi kulli ma'anan, saboda na cika da shi sosai sosai. To alhamdulillahi, saboda na ji irin abin da yake faɗa a kan Annabi Muhammadu. Ƙwarewan ahali, me ya sani game da annabi? Dan a nan ne ainihin tafawutin ake. Me ya sani ba da itiƙadi? Me ka sani a game da manzo Allah? Kuma da ka sanin ka yi shiru ne, ko kuma Allah ya baka dama ka sanar? Oh, shi makaranta ce na manzo Allah. Makaranta ce wanda Allah ya yi, shi kansa bai san adadin mutanen da ya raina ba, bai sani ba. Sai dai ranar tashin kiyama a nuna masa. Ya laitani kuntu ma'ahu
Astaghfirullah.
fa afuzu fawzan aziman bi ziyadatil fahmi fi maratib rasulillahi. A gaskiyar lamari muna da kuka ɗaya, ina son a ƙara sani yaya ake fahimtar mu a cikin tafiya zuwa ga Allah. Na san harshenka yana nesa, kuma a sake. Gaskiyar lamari sai an nuna wa mutanen nan maƙiya annabi ne ƙarara, a fito da su, a daina kar a yi sa kai. Saboda wannan bala'in da yake faruwa yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan bala'in da aka yi na Annabi Muhammadu shine yanzu kowa yake ji a jikin shi. Billahi allazi. To meye dalilin mudarati? Tunda mutanen da su haɗu don su kiyaye ɗan uwansu ya taɓa janibin manzo Allah, don a cutar, a danne, kar a yarda da wani abu, saboda a jika a fito a yi ta rashin kunya, a yi wasu abubuwa akan martaban manzo Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum ba'da an wa antum la tash'uruna. Ya bala'in safa yafi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wallahi tallahi yafi na martaban annabi ba. Ai wannan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, in ka tuba fa, to tuba a hadaran manzan Allah, ko ka tuba ba za a barka ba, ko ka tuba sannan ma ba za a baka dama ma ka fahimci kayi illan ba balle ka tuba. Wa antum la tash'uruna fa. Ana magana sai na Abubakar ne.
Da Umaru da Usmanu da Aliyu da Sa'adu, Sayidu, Dalhatu, Zubairu, kafit ashabu Rasulullah. Shin abun ya zauna ne tahsisan fi zamani au ila yawmin haza ila an yab'asa Allah qiyamu? To me zai hana, tun da an riga an fito fili, kawai in za bi da 'ya'yan gidan Zulhuwaisiri ne a yi? Me zai hana? Babu dalili. Saboda haka karat abubuwan da za ku saka, mu kuma ba za mu fasa ba. Mu ma za mu faɗi irin abin da za mu faɗa, ku kuma za ku faɗi irin naku. Yanzu ni yanzu wani lokaci sai yanzu rasa me zan faɗa a wajen wa'azi, saboda na yi magana sai ya zama mutane ba sa fahimta. To rashin level ɗina, abin da zan iya maganan kenan. Ni iya level ɗina kenan, saboda bayan da zan yi gangaro a level ɗina in koma kuma primary level, ba zan iya ba. Amma su Allah ya ba su wannan harshen, za su yi magana da ɗan primary da ɗan secondary da ɗan jami'a. To kaga nasu zai fi saurin isa. In aka yi haka, wallahi tallahi za a kuɓutar da al'umma da yawa, za a kuɓutar da al'umma da yawa. Amma in ba haka aka yi ba, gaskiya muna da damuwa. Domin yanzu duba wani mahaukaci wai Mai Kwano, ka duba kalman da ya yi a kan janibin Sayyidul Wujudi. Mahaukaci ya kwatanta amfanuwansa da ɗan agaji ya fi amfanuwansa wanda maza lafa shi ya ɗauke komai da komai, kowane irin abu na duniya da lahira. Manzala shi ya tsaya mana, shi ya tsaya. Amma kuma sai ya zamo mu a gurin su ba komai ba ne, yana da haddi da iyaka. Duk sun cusa abin da iskanci ciki, amma sun ce shine aƙidarsu. Saboda Allah, haka za mu zauna kuma mu kame hannu mu zauna akan cewan hakan gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Saboda haka mu ceci al'umma. Mu aikin da ya kamata mu yi kenan. Wannan na isar da shi gurin da ya dace. Eh, na isar da shi gurin da ya dace ne, kuma albarkan manzala na san zan ji. Zan ji. Kuma Allah ya yarda, a cikin wanda za a ƙara buɗa musu, a buɗa musu, a sanar da su wannan mutane maƙiya manzo Allah ne. Wannan shine iya gaskiyar lamari. Kuma a fito fili a gaya musu zirin Zulhuwaisiri Ƙuddaru ɗan zina ne, Musan Samiri ɗan zina ne, Zulhuwaisiri ɗan zina ne. Duk wanda ka ga ya zaƙe yana faɗan abin da ya faɗa akan manzo Allah, ko da yana da uba sakai ne, sakai ne. Amma billahi lazimi sai ka samu watakila uwar ta ɓarar. Billahi lazimi ba a tunkaran annabi haka gaba da gaba a yi musu yadda aka gana. Na rantse da Allah, ka shafin mutum sai ka same shi ya fito irin wannan siga. To kar in riƙe ku, amma dai ko ba komai na yi farin ciki. Natsuwan zuciyata dan na isar da saƙo gurin da ya dace. Kuma in Allah ya yarda za a yi mana amfani da dama albarkan sai na Rasulullahi waridan insha Allah, kuma ya zama lazzatin lisharibina bi aunillahi subhanahu wa ta'ala. Ina fatan alkhairi, Allah ya komar da ku gida salimina Ganimina rabihina bi auni Rasulullahi.
Allah ya saka alkhairi.
Allah kuma ya saka da alkhairi. Kuma mutanen gida sun karu. Nan gidan marayu nake nufi.
Na fahimta. Sun ƙaru.
Adadin da ka sani da yanzu su 80 ne.
Wayyo Allah, alhamdulillah.
Akwai 10 wanda suke waje a cikin gida, akwai saura a nan. Nan ɓangaren mata ne, nan ɓangaren Maza.
maza.
Wannan ɓangaren su kenan, wannan kuma ɓangaren su kenan. Kuma ga tsarin da aka yi nan wajen kallon su ne in suka tashi nishaɗat.
Sama, eh.
Eh, suna da ƙaton TV wanda za su yi kallon su, su ma su zamo sun shiga duniya. Har ma sun koyi rawan waye, meme ma rawan? A ƙarya kake, ka san me? A ba. To, ai an yi haka.
Na?
Ɗazu ba mu faɗa muku ba, amma mun faɗa wa injiniya.
Na.
Lokacin Allah ya yi kuma shehi ya ci gaba da kujerar shehi da ya koma ga Allah ta Malamai.
Eh, shine halifa ke. Wazirin malamai kenan. Na halifa shi ya ce shi zama kansa yake. Wazirin malamai ko na ta gwamnati ta ba.
Akaram kallah.
Eh.
Allah ya ƙara imani.
Ban mata shi banda nan ya gina asibiti wanda shi ma a ɗariƙance ba mu da irinsa.
gaskiya ne.
Ya gina jami'a ko ba a gama ba ko ana kan yi dai irin wannan babban guri bisa. So yana da wannan abu na a gurguje, saboda shi muna so baiti biyu dan Allah sai shi ya ja mu sallah saboda za mu koma kuma mun abin nan.
To labas. Labas.
Duk mai ƙin annabi mun kulla a matakin gaba.
Annabi.
Ni zan koya masa in bai san kaidin yaƙin ba.
Annabi.
Ina kin mai ƙin annabi ba sai ya furta ba.
Annabi.
Zan so mai san sa ko da bai taɓa yin sallah ba.
Annabi.
Biro da takarda ba za su yi wahalar samu ba.
Annabi.
A shigar da bayanin ba shi ne babban aikin ba.
Annabi.
Ilimin addini ba wai shi ne addinin ba.
Annabi.
Mai raina janabin annabi to bai san Allah ba.
Annabi.
Mai raina janabin annabi san bai san Allah ba.
Annabi.
To sai wata rana in ba su ƙara sakin layi ba.
Annabi.
Amma ku gaya musu har abada ba zan yafe ba.
Annabi.
Amma ku gaya musu har abada ba zan yafe ba.
Annabi.
Waradul waridu qabla yin wa jazakumullahu bi kulli khairin. Allah ya ƙara sutura. Bil Mustafa balik maqasidina wa ghafir lana ma wada wa wasi al karami. Ya Rabbi bizati wa bi sifati.
Kawo hadiya. Hadiya, hadiya. Hadiya, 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 kowa ya ka hadiya.
وهب لنا ذرية مباركة، وهب لنا ذرية مباركة، وهب لنا ذرية مباركة.
Kowa ya Kowa ya aje hadiya, hadiya. Alsawi. Aka hadiya.
تكون لله بلا مشاركة. بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى، عليه صلى ربنا وسلم وفاز بالخير لنا. اللهم صل على سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yasa.
فاتحة.